Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Wike da gwamnonin PDP huɗu za su gana da Bola Ahmed Tinubu game da zaɓen 2023. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Wasu bayanai sun nuna cewa Bola Tinubu zai gana da gwamnonin G5 da suka ware kansu a PDP domin karkare zance. An ce gwamnonin ƙarƙashin jagorancin Gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers sun tafi Birtaniya. Yanzu abin da ake dako a ji shi ne wane ɗan takara Gwamna Wike zai ambaci sunansa a watan Janairu kamar yadda ya ɗau alƙawari. Domin ƙarƙare komai kan kujerar shugaban ƙasa a 2023, gwamnonin G5 na PDP da suka fusata za su zauna da ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar APC. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa wata majiya mai kusanci da tsohon gwamnan Legas ta ce matuƙar ba a samu sauyin bazata ba, taron zai gudana ne a ɗaya daga cikin ƙasashen Turai. Majiyar, wacce ta ƙi bayyana ainihin ranar ganawar ɓangarorin biyu, ta ƙara da cewa an shirya ganawar ne domin ƙara jaddada yarjejeniyar kan zaɓen shugaban ƙasa a 2023 tare da gwamnonin G5. Ya ƙara da cewa wannan zama ne na gwamnonin da ake kira Tawagar Gaskiya ko G5 za su bayyana ɗan takarar shugaban ƙasar da za su wa aiki domin kowa ya sani. Gwamnonin G5 sun haɗa da Nyesom Wike (Rivers), Seyi Makinde (Oyo), Samuel Ortom (Benue), Okezie Ikpeazu (Abia) da kuma Ifeanyi Ugwuanyi na Enugu. Wasu rahotanni sun nuna cewa yanzu haka gwamnonin suna ƙasar Birtaniya gabanin taronsu da Bola Tinubu. Majiyar yadda ta ce, goyon bayan da Tinubu zai samu daga gwamnonin G5 zai sauya wasan irin haka jam'iyyar APC ta samu daga tawagar G5 ta 2014. Za mu gana da tawagar a Turai wannan makon domin ƙarƙare yarjejeniyar da muka yi. Akwai wasu masu kishin ƙasa na ajin farko waɗanda kishin Najeriya suka sa a gaba fiye da komai, kuma ya dace mu haɗa kai domin ƙasarmu ta yi kyau gobe. Tun bayan zaɓen fidda gwani da ya samar da Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, babbar jam'iyyar hamayya ta wayi gari cikin rigingimun da suka hana ta zaman lafiya. Ayyana Gwamna Okowa na jihar Delta a matsayin abokin takarar Atiku ya ƙara hargitsa rikicin PDP, yayin da gwamnonin G5 suka fara kira ga shugabannin jam'iyya na ƙasa ya yi murabus. To jama'a, duka-duka a nan muka karkare wannan labarai na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da wannan tasha domin kawo muku ƙayatattun labarai, sannan kuma ku mana subscribe, ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.